Shugaban matasa zai zo ya mana jawabi, mu ji daga bakin shi. Don haka jama'a, sai kowa ya abun nan, wannan ana iya dan maida can gehe ka a fashe, a ɗauka shi sosai.
Yana huta da
Yawa, yana huta da kyau, insha Allah zai
Sa amfuloli saboda wurin yayi haske. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
'Yan uwa matasan Nijar, Allah ya kare ku.
Amin.
Jinjina ta musamman zuwa a gare ku.
Muna amsa.
Muna amsa.
Allah ya kare ku cikin kariyar shi. Amin. Matasan Nijar suke, Allah ya kare shi.
Amin.
Akwai abu guda wanda gwamnatin Nijar take alfahari da ku. Kuma ni ma nake alfahari, kuma consul yake alfahari da ku.
Yayi.
Shugaban matasan ranka ta kabo da Nijar ta turo a consul Tijani yana alfahari da ku. Kun san menene abun?
A'a, sai an gaya.
Abu na farko, duk duniya ta yi ittifaki. Dan Nijar duk inda yake, dan Nijar
Wannan
Gaskiya.
Dan Nijar bai shaye shaye. Dan Nijar bai biye.
Yayi.
In na ce bai biye biye, ba wai yana nufin ba a samun ko ɗaya cikin 100 ba. Mu kuma ana yabon mu kasiran minhum, mu mafi yawa tsakanin mu an san mu, mu mutane ne kawai.
Gaskiya.
Dan Nijar shi menene, duk inda yake abin da zai sama baki shi.
Gaskiya ko haka ne.
Ko wannan abun alfahari ne a gare.
Haka ne.
Kenan kun ga wannan abun alfahari ne a garin kun ka tashi. Kenan wannan abun alfahari ne a gare.
Yayi, yayi, yayi.
Abu na gaba kuma, abun da nake son faɗa muku shine a shugaba consul da monsieur l'ambassadeur da shi shugaban ƙasa mai tarin albarka Muhammad Bazoum, Allah ya kare mana.
Amin, amin.
Allah ya kare Muhammad Bazoum.
Ya Bazoum.
Allah ya kare shi cikin kariyar shi.
Amin.
Bazoum namiji ne. Ya kai iya namiji bakin ƙoƙari.
Ya kai, gaskiya haka ne.
Bazoum dodo ne mai watsa ma makiya ƙasa a ido.
Gaskiya haka ne.
Eh, Bazoum yana alfahari da ku matasa.
Gaskiya.
Ku tsaya a matsayin ku yanda Allah ya yi ku. Ku tsaya a matsayin ku wanda matsayin da duniya take ji da ku.
Gaskiya.
Bai tsaya ba. Eh, ku tsaya a matsayin ku, yana yi, bai tsaya ba.
Yana yi.
Ku tsaya a matsayin ku wanda Allah ya ajiye ku na mutane wanda ba su da manahuci.
Gaskiya.
Eh, sannan abu na gaba, hukumomin Nijar suka ce mu gaya muku cewa duk inda kuke ku bi dokokin 'yan ƙasar mutane. Kun ga ƙasar ga yanzu mafi yawan 'yan Nijar, mu kaso 99 mafi yawa ta barauniya hanya muke shigowa. Haka ne ko ba haka ne?
Haka ne.
Sun bar mu muna neman abinci a cikin wannan ƙasa. Allah ya albarkaci wannan ƙasa.
Amin, amin.
Sannan Allah ya ba su shugaba na gari wanda zai bar mu mu zamna lafiya.
Amin.
Sannan kuma Allah ya shirya da shugabanninmu.
Amin.
Ku bi doka, ku bi dokokin mutane. Duk inda ka zo garin mutane ka gansu da wutsiya, to ko ba ka da ka samu wani abu ka laka bayan ka. Saboda
Eh, haka take, a taɓa, a taɓa.
Taba, taba ma.
Saboda ka zamna lahiya da mutane. Ka riƙa dan saboda ka zauna lahiya da mutane.
Gaskiya.
Abu na gaba, hukumomin Nijar suka ce cikin girmama doka shine ku mallaki takarda, wasu takardu. Na farko ana yin fasfor. Duk wanda ya ce muku a nan Libya babu hanyar da ake yin fasfor, ƙarya yake.
Gaskiya.
Duk wanda yake shirye a mushi fasfor ya mana magana, za mu kai shi gaban hukumomin Nijar ya cika takardun shi a tura Nijar a mushi fasfor. Ana yi.
Yayi.
Sannan abu na gaba, in ba ka da halin fasfor kamun Allah ya yi shi, to ka mallaki wannan takarda, ga ta nan. Wannan ita ce carte consulaire. Carte consulaire. To carte consulaire ita takarda ce wadda na ji mutane suna cewa carte de voyage ta hi consulat. To ni a fahimta ta a matsayina na ɗan boko, in aka ce carte de voyage, mutumin da yake kan tahiya.
Eh, haka take.
Amma carte consulaire, consul wanda yake jagoranta ka a ƙasan shi ya baka izinin kana da takarda. Kenan ba magana tahiya bane kai. Ka zo dindindin ne. Kenan nan ƙasar ga sanin ku, nan ƙasar ko visa gare ka, in baka da takardar jini, kai da banza daɗe ne.
Na'am, haka.
Haka ne ko ba haka ne? Abu na biyu, bayan ka mallaki takardar consulat, to ya zamanto ka mallaki takardar jini.
Gaskiya.
Wannan takardar jinin ku ta yi ku mallake ta asibiti na kuɗi ko na gwamnati, kana da mai gida ka jagoranci a auna jininka. Wallahi duk inda ka mallaki wannan takardun guda biyu, ga takardar jini, ga carte consulaire, a nan Libya in dai ba ɓarawo bane ya tsare ka, wallahi zai shawo maka laya.
Gaskiya ko haka ne.
Amma zaman ku babu takarda bai liga. Bai wani zai ce bai da fa'ida takarda yo yo. Akwai wanda ya kira na ya ce, "Ustaz, kana ba makanka wala a Nijar ma takarda me fa'ida?" To takarda ba ta da fa'ida. Yau Allah ya kaddara na faɗi na mutu ba da takarda, ai ta kokowa akai na. Dan wace ƙasa ne? Kaga ku tana da fa'ida. Yau rishin takarda, yau polisai na Nijar da suke walakanta mu bisa hanya, ai asalin abin da ya kawo haka rishin takarda ne. Rishin takarda da rishin wayewa. Ha? Kenan baya yiwuwa mu Allah ya yi mu mutanen kware, ba mu sata, ba mu shaye-shaye, ba mu biye biye mata, amma duniya kawai mu ne a baya. Me yasa? Me ya kuke gani mai rishin haɗin kai da rishin wayewa da rishin kin bin dokoki?
Gaskiya.
Kenan nan Laraba, mu Laraba amana ma suke kawo mana. Dan Nijar Balarabe daga da an kama ɓarawo aka ce ma Balarabe dan Nijar, zai ce mustahil, ƙarya ne, zai ce ba dan Nijar ba. Wallahi da yawa ku dai nan sababin sai mu Tripoli da an kama mutane aka ce dan Nijar ne, Balarabe shi da kanshi zai ce ƙarya ne.
Gaskiya haka ne.
Ban sani ba nan Saba wurin mu 'yan Nijar an san mu kawai ba mu sata.
Asaba.
Dan Nijar duk inda yake ka gan shi, ɗinkin takalmi ne, kwasa golana ne, kwasa shara ne, dan Nijar abin da zai sa bakin shi faka. Ba ruwan shi. Dan Nijar kurin shi abin da zai nema da ƙarin shi. Wannan c'est ça d'être un vrai homme. Kuma wannan shine cikakken namiji kenan. On est fier de Niger et on est fier de notre futur président Mohamed Bazoum. Muna alfahari da shi.
Sai Bazoum. Sai Bazoum.
Sannan kuma
Sai Bazoum.
Ai Bazoum shi ne gaba, shi ne gaba. Eh, ni ƙaramin ƙarami insha Allah. Sannan takarda, kamar yadda na muku wannan dai su dai ne suke da muhimmanci. Wannan guda biyu kenan takardu in kuka shirya, akwai wakili nan, akwai wakilin safara anan Saba.
To gaskiya za mu ma shugaban matasa wasu 'yan tambayoyi.
Eh to.
Safara tamu ta Sabaha a ruhe take. Sannan ko lokacin da tana aikin kansu suke ma aiki, ba hukumomi ba.
Me hujjanka?
Hujja ta guda biyu ce. Na farko, na san wasu daga cikinsu. Sannan na biyu kuma na tahi, gwamnati ta turo jirgi, ina jin Alfaino Arbatash. Gwamnati ta turo jirgi don a tai da 'yan Nijar. An karɓi cin hanci daga wajena. Da farko na hana, sai aka ƙi rubuta sunana. Aka ce gwamnati safara suka ce buƙatar dinar 30 kawai ake buƙata wajen mutum don ya mallaki takarda ta shaida ta hawan jirgi. Amma sai wani sai ya zo daga Kambo. In ya zo daga Kambo sai ya bada jine 500, sai a hauda shi jirgi. Asali sai mota muka hau. Wannan ma hujja ce. Sannan abu na biyu, ko yanzu shugaban matasa in yana so zan iya jan shi in kai shi wajen ɗaya daga cikin waɗanda na sani, domin har rigima muka yi da shi, na ce cin hanci bai dace da ƙasa irin tamu ba, ƙasa ce mai tasowa. Idan aka ce duk abin da gwamnati take da haƙƙi a kan shi, 'yan tabba da dama ta ce 'yan ƙasa su zo su amfana, to bai kamata a karɓo wani abu hannun ɗan ƙasa ba.
Babban malami, shi cin hanci da rashawa in dai Nijar ne, duk wanda ya bar cin hanci da rashawa to Allah ne ya zaɓe shi kawai.
Na'am.
Gaskiya.
Kuma abu na gaba, cin hanci da rashawa maganinta shine mu yi ta addu'a ga shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, shi zai mana maganin shi.
Insha Allah.
Insha Allah.
Abu na biyu kuma, ku waye, ku san incin kanku, ku riƙa wanga stirijan kanku, ku riƙa tsara kanku, ku yi organizan kanku. Police in ya tambaye ka takarda, ko kuma ma'aikacin gwamnati ya tambaye ka takarda, ko wakilin Nijar ya tambaye ka kuɗi, za ka ce mishi kuɗin mine ne zan ba?
Gaskiya ku.
Kuɗin miye zan ba?
Haka nan.
Kenan
Haka nan ne.
Kenan abin da nake so da ku shine ku riƙa kyautata zato ga 'yan uwanku.
Gaskiya ku.
Shugabanni a riƙa kyautata musu zato, ana taya su da addu'a. Shugaba addu'a yake so. In dai kuna yin addu'a, duk lalacewar shugaba Allah zai shirye shi in Allah yarda.
To jama'a ku tsaya, waɗanda suke da wasu tambayoyi.
Wanda suke da tambayoyi sai tambayoyi, wanda suke da tambayoyi.
Tambayoyi amma masu ma'ana, waɗanda kuma za su ciyar da cikin girmamawa, ba tare da aibatawa ba ko kuma Wanda zai tambaya akan abin da shi.
Masu ma'ana kuma cikin girmamawa da Wane ne yake da tambaya?
Na'am.
To ga mai tambaya.
Ga wani mai tambaya nan ne. Sunana.
To.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa
Wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam.
Da manya wa'anga wa'anda suka kamar suka yi informan mutane. Mun ji daɗin wagga sensibilisation da aka yi ne, sensibilisation an samu mu abu formation duka mun saurara, mun ji cause da consequence.
To, ku tafa
musu. A tafa, a tafa mai sino.
Na yanzu, nous, ce que nous voulons, abin da muke so, nous voulons votre solidarité, la paix et la confiance.
Merci.
Merci.
Ku tafa mishi.
Ku tafa, ku tafa,
ku tafa mana wa.
Wannan Faransan nashi ni ba zan bar shi a nan ba. Ya kamata wannan a kai shi Nijar ya ba da hidima.
Gaskiya.
Ku tafa mishi.
Ku tafa mai, a ƙara. Ka ba da kala.
Maintenant, ce que nous voulons de vous, abin da muke so da
ku. En Hausa ya yi. Saboda
Hausa, kuma a musu da Faransa.
Ka yi da Hausan sak saboda In kai mai tauri ba kowa wani zai fahimta.
Yawwa. Abin da muke so da ku. Mu yanzu cikin Niger, abu guda ne. Notre souci, kamar damuwa.
Eh, haka take.
Yanzu la plupart entre nous, ka gane, duk yawancin mu 'yan Niger.
To.
Matsalar mu chômage.
Chômage.
Menene chômage? Rashin aiki.
Rashin aiki ga matasa.
Ga matasa. Dan me yasa kake ganin za mu baro pays kinmu mu zo wata pays, exode?
Ita ce tambayar ka.
Shine matsalar mu.
To.
Ko ba haka ba?
Yana magana akan To.
À la deuxième fois. Har ga Allah, Niger, yanda muka ji information, muka ji ana ta critiquer shugaban ƙasa Bazoum, an ce yana aiki.
Haka yake.
To tunda ba mu je muka gani ba, abin da aka gaya mun, mun ji ga manya, mun ji ga yara, mun ji ga wa'anda suka daɗe, mun ji ga wa'anda aka yi gabansu. Kuma mun ji duk wannan formation ɗin. Mun ɗauka, ba mu yi gardama ba, mu yi komi ba. Mu a matsayinmu na matasa, ba abin da muke so yanzu illa baicin har ga Allah.
Ka yi tambayar ka, ka ba ma wasu dama su ma su yi tambaya. Yawwa. Tambayar ka guda ta tsaya mu baka amsa, wani ya shigo shi ma ya tambaya.
Yawwa, to.
Tambayar ka akan zaman banza na matasa. Magana ya kare ko? Zaman banza, shugaban ƙasa mai tarin albarka Muhammad Bazoum ya mana alkawari.
Gaskiya.
Kuma tunda mutane suke yabon shi yana ƙoƙari, ko baka ga aikin ba, ka yarda saboda me? Duk wanda al'umma suka ce yana yi, ko baka gani ba yana yi. Saboda me? In bai yi kin ba cewa bai yi. Duk wanda yake yi bai yi, to faɗi za a yi bai. Insha Allah shugaban ƙasa Muhammad Bazoum muna kyautata mishi zato, matasa da yawa sai sun samu incin kai.
Insha Allah, insha Allah.
Yawa. Tambaya ta gaba.
Wanda zai
tambaya ta gaba.
Ina yake? To.
Da farko dai wannan malami da ya zo, ina addu'a yadda Allah ya sa ya tara mutane, shugaban mutane Abba Sale.
Matasa, matasa.
Matasa.
Abba Khalid.
Abba Khalid.
Na'am.
Ina mishi barka da zuwa.
Muna amsa mai insha Allah.
Sannan ina so in yi tambaya ɗaya zuwa biyu. Na farkon tambaya ta, an ce duk wanda ke son yin takarda wannan na consul ta nan ga ko kuma visa ko passport, ana so ya zo ya ga wanda za a gani. Kenan wakilan naku nake son in ji a wannan sabaha su wane aka ɗauka?
To, akwai wakilin safara a nan Sabha. Ka gane sunan shi, akwai wakilin safara a nan. Ka gane, ni na san shi, an gama ni da shi kuma.
Mu ai tana yiwuwa nan in wani ya san shi, ni dai ban in ɗauka a kaina ni ban san shi ba.
To kai baka san shi ba, ni na san shi, ni zan haɗa ku da shi. Ni zan haɗa shi da ku, in kamo lambar shi ma ko kuma in jawo shi wurin ku, ku gan shi. Kenan in wani abu kuke so, za ku tattauna da shi cikin girmamawa da ladabi kuma da girmama 'yan Nijar, insha Allah za a muku shi. Insha Allah. Na muku wannan alƙawari. In Allah ya yarda zan faɗa muku. Insha Allah.
Ina zuwa. Sai magana ta biyu. Ai akwai magana in za a yin passport, akwai magana nationalité da za a yi da certificat.
Da extrait de naissance.
Extrait de naissance. To tana yiwuwa wanda yake buƙatar yi nan bai da extrait de naissance, bai da nationalité nan. Dole Niger ne suke.
Dole ne sai Zai iya, in akwai su a gida, extrait de naissance kin da certificat kin.
Ta wace hanya zai bi kenan?
Ai an ci gaba yanzu. Ba turo su za a yi ba, ta WhatsApp kawai za a ɗauke su. Ta WhatsApp kicin in aka ɗauko su aka turo maka su, sai ka tayi safara a yi légaliser. A maka, a sa maka hannu. Shikenan. Amma passeport daga nan Sabha sai ka tayi Tripoli. Kenan da ka tayi Trablus, hanya na mafi hatsari, gwara ka tayi Niger ka yi shi. Ko ba haka ne ba? Gwara ka tayi Niger ka yi shi kenan. Ya fi.
Yawwa, to ai shi ne dan mu samu ƙarin haske ne. Allah ya ba da iko kuma
Allah insha Allah. Tambaya ta gaba. Shikenan.
Wa ke tambaya? Ba mai da tambaya.
A wani, ku tsaya, wani yayi wani tambaya.
Na'am.
Yace shugaban matasa Mun ga ka hankalinka gaba ɗaya ya karkata kan wayar da matasa, amma ya kamata ka kiri shugaban ƙasa ka mushi magana a rage kuɗin sadaki.
Na aure ko?
Kenan dai wagga magana ne, wagga magana kuna goyon bayan ta kenan. Muna goyon bayan. To shikenan. Za mu gaya wa shugaban ƙasa. Kuma insha Allah na muku alkawari zan yi fafutuka iya fafutuka iya raina akan ku matasa. Kuma duk wanda ya sani ina yi, kuma zan ci gaba da yi. Allah ya yarda. Insha Allah. Insha Allah. To, tambayi.
Abin da nake so kanmu, muna son ku ba mu tsaro kanmu.
Allah ya tsare mu gaba.
Tsaro a nan Libya ko a ina?
A nan Libya.
To, a nan Libya ina zuwa da kai. A nan Libya.
Allah ke tsare da
Su da kansu wakilan Nijar ke ba su da tsaro.
Ana son kame su.
Amma yau me aka ɗauki ɗan adam?
Ni da kaina, kaga yanzu ni na zo nan, ka gani, ni yanzu hanya na biyo da takarduna da ka'ida da takarduna da komi, sai da aka amshi kuɗi a wuri.
Amma ku yi magana kan ai ku yanzu da an ce wani abu ya samu ku sai an yi bincike.
Eh, za a yi bincike. Kai ma in wani abu ya same ka za a yi bincike, in dai hukumomi Nijar sun sani. Da wani abu ya same ka, in dai ka bi ka'idodin takardu, ba wai ni ba, ba hukuma ba, kai ma wani abu in ya same ka sai hukuma za a yi bincike hannunsa ba, in Allah ya yarda. Ai zan kawo da ku da shi. Shi wakili.
To shugaban matasa, kuma sai ku kanmu mu 'yan Sabaha da muke zaune Sabaha, wasu mu shekara 10, wasu shekara 15. Sabaha Allah ne shaidan mu, kuma kuma shaida ne. Sabaha ko da a nan gidan akwai wanda aka taɓa harbin su. Sabaha muna da daidai da aikin nan za mu hita na baladiya shara su muke gyara magarin. Akwai matsalar tsaro, yaya za a yi shugabanmu ya gana da hukumomi domin su jawo matasan su kunne? Mun san cewa tunda babu hukuma tsayayya yanzu abu ne mai wahala, amma idan shugaban ƙasa hankalin ya, tunda na shi bidiyon Aba Khalid yana cewa kusan matasan da ke nan sun kai kashi 60 ma cikin 100.
Ƙwarai ku da yawa ma.
To kenan tunda mu matasa muna zuwa kuma muna taimaka ma ƙasa, ba mu tsaya muka yi sata ba, ba mu saci wani ba, muna samu mu ba wani kuma mu gina ƙasa, wasu mu su zo su buɗe kasuwanci. To ya kamata shugaban ƙasa ya ƙara duba mu cikin wannan al'amura.
Wannan abun da nike son faɗa muku akan shugaban ƙasa ya duba lamarin matasan da suke a Libya da Algeria, matasan Niger wanda suke cikin wahala. To abin da zan gaya muku kuma, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum uzuri. Tunda har yanzu bai shekara kan mulki ba.
Eh, gaskiya haka ne.
Kenan akwai lamurruka wanda ba su gyaruwa lokaci guda. Abubuwa da yawa yanzu haka mutanen da suke cikin gida, gyare-gyare na cikin gida ma bai kare su.
Tabbas.
Kenan yanzu ne ya fara. A yanzu kuma ayyukan da ya fara yi da manufofin shi, mu ba mu taɓa ganin wani shugaba a Nijar irin nashi ba.
Gaskiya.
Kenan kun gani yana da kyakkyawan niyya. In Allah yarda zai, insha Allah zai. In Allah ya yarda. Insha Allah. To shikenan, ayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya, baba, kana da bayani?
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين والحمد لله. إن شاء الله godiya muke.
A yi takarda, a yi takarda. Kuma ko
Ban saurari vocal ba.
A ba shi ba.
Malam.